Su suka kafirce ma Allah, amma kafircewa suka kafirce ma Annabi Isa, ba su yadda wai shi wato manzon Allah ba ne, Allah ne ya aiko shi. Da kuma kafin Annabi Isa, bayan Annabi Isa ya zo, sun ba da gaskiya da shi, ba da imani, sun ba da gaskiya da Musa. To ai Musa na gaban Isa. To da Isa ya zo kuma su bazdadu kufar. Da Isa sun kafirce ma Isa bayan sun ba da gaskiya da Musa. Da suka kafirce ma Musa kuma manzo Allah zai shi ma suka kafirce mishi. Lan tuqbala tawbatu. Allah ya ce wa'annan iza gargaru, in suka ga aka buɗe musu ƙofar mutuwa, don ɗan adam wanda zai mutu yanzu yake, in Allah ya kawo ajalinsa, a lokacin da zai cika shi zai riƙa ganin abin da ba wanda zai gani shi. Babu mafiya yawa, mu duba da kyau, komin inda ciwon mutum ya kai, mafiya yawa daidai na hazar da Allah ya ɗauki rayuwarsa, daidai lokacin sai ya buɗe idonsa. Mafiya yawa, ba duka ba, mafiya yawa daidai lokacin da za a cire ran na ƙarshe, ba gargara ba, gargara wato shirye-shiryen mutuwa ne. Ainihin mutuwar ta zo, ko yaya sai ya buɗe idonsa. Wani ba dole ba, wannan kuma ba wai wani damuwa ba ne, za ka ga yana fushi, yana murmushi. In ya buɗe ido sai ga kamar ya buɗe ido ya kalle ku wanda ke masa jinya, sai ya sake rufe ido, ko kuma zai buɗe ido. A ƙarshe mafiya yawa masu mutuwa ɗan adam suna mutuwa idonsu a buɗe ne. Shi yasa aka ce da in waɗanda ke wurin da sun cika a rufe musu idonsu. To ba wani abu ba ne, wannan buɗe idon lokacin da mala'ika ya zara ran shi ya bi ran nashi da kallo sama ne. Yana ganin mala'ika na tafiya da ruhi yana kallo haka. Shi yasa a ƙarshe sai ga kawai mutum ya tsaya, shi ke ya cika ke. An gama zarewa, mala'ikan kuma ya ɓace. Mafiya yawa. To duk lokacin da mutum ya kai wannan gargara, to ko ya yi wani abu mai kyau ya tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Mara kyau kai, in ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Shi yasa ai Allah ya ce, innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta da Isa, ba da imanin bi Musa, bayan sun ba da gaskiya da Annabi Musa, summa zdadu, kuma suka ƙara kafircewa bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammadu. Don sun shiga hali ne da mutuwa ba za a karɓi tubansu. Kowane mutum in ya kai wannan tuban, yadda ba hadisin manzala ke nuna ƙofar tuba na ɗan adam, duk inda ɗan adam yake yana da ƙofar tuba guda biyu. Akwai na am, akwai na khas. Na khas, kowane mutum da zai mutu, kafin ya mutu ya ƙofar tubarsa na buɗe ne. Duk abin da za ka yi kai ba Allah, ba shirka ne aka ce Allah bai gafartawa ba? To da bai gafartawa, in ka mutu kana shirka ne, a kiyaye wannan. Ba wai don ka yi shirka a duniya ka tuba Allah ba zai gafarta maka ba, ba haka ba. In ba haka ba, mushrikai ashe bai da amfani su tuba kenan. Ko? To ai yana da amfani. Ka dai mutu kana shirka, to ko ka je lahira, irin cewa ana babu sa'a tafiya ɗin nan, ba wani sa'a da ka samu. Ba wani sa'a, ba za ka samu wani sa'a ba. In dai ka cika kana kafirci na shirka, mushriki wanda bai imani da kalmar la ilaha illallah ba, bai imani da manzon Allah da littattafan Allah da manzon Allah ba, da sauran annabawa, to ko ya cika ba wani magana wani falala da zai ci a lahira. A ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. To amma in mutum ya cika ya mutu da kalmar shahada, to komai saɓon Allahnsa, inda kalmar shahada na nan ba shirka, to wannan ka bar shi da Ubangijinsa, shi ne makomansa ke al'amarinsa, a makomansa ke hannunsa. In ya ga dama ya gafarta, kuma bai ga dama ba, shi kenan. In ji Annabi Isa ko? In taghfir lahum, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka, yawwa, shi kenan ka bar shi. Yawwa, haka ɗan adam yake. To duk wanda mutum ya bari ƙofar tubarsa shi nashi da personal shi ne khas aka kulle, shi kenan, ɓarna ta yi kenan. Ita ko wannan ƙofar tubar ana kulle ta ne lokacin gargara ɗin. Shi ko wanda ya shiga gargara bai ma san inda yake ba. To sai Allah ya sa ya gane za mu tuba, ai ba zai amfani ba. Wannan an yi nasi Alƙur'ani ko?
Wajen falamma jawazna bi bani Isra'ila ko wajawazna bi bani Isra'ila fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu.